Suhailat kashi na 12, wallafar Maryam Obama, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Sai dai kada ku manta, wannan littafin yana zuwa muku ne daga wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV. Ko da AAB ya idar da sallah, wajen gadon da Arfan yake kwance nufa, ya gan shi idon shi a buɗe, hamdala yayi tare da gode ma Allah, ya ce, "Son, ya jikin?" Arfan ya amsa da alhamdulillah. Cikin rashin ƙwarin jiki Arfan ya tashi zaune, yana son ya yi alwala amma babu dama saboda drip ɗin da ke hannun shi. Ya ce, "Dad, ina son in yi alwala." AAB ya ce, "Bari in kira su sai su cire maka." Wayan shi ya ɗauka ya kira doctor ɗin da ya yi admitting ɗinsu. Bai fi minti 3 ba doctor ɗin ya zo da kanshi, ya tambayi Arfan jikin nashi, ya ce da sauƙi. Arfan ya ce a cire mai drip ɗin, ya ji sauƙi. Doctor ɗin ya ce ya yi haƙuri wanda aka sa ya ƙare, amma Arfan ya ce a cire baya so, sai da mahaifin shi ya yi magana sannan ya bar shi. Doctor ɗin ya ɗan ƙara duba shi. Bayan ya gama yan dube-duben shi, ya kalli Arfan ya ce, "Ya kamata duk wani tunani ko damuwa ka daina sa ma kanka domin gudun samun matsala." Arfan da jin shi kawai yake, amma shi kaɗai ya san abin da yake ji. Ya san damuwa kan ba zai daina ba har sai ya san da ya samu abin da yake so. Haka doctor ɗin ya zauna a ɗakin har drip ɗin ya ƙare, sannan ya cire mai ya fita. Shi kuma Arfan ya nufi toilet don yin alwala. Goji ne zaune shi da uban daba a kusa da wani ƙaton rafi, babu gida gaba babu gida baya, yayin da yaran Goji ke gefe, na uban daba ma na gefe. Uban daba ya ce, "Ba komai ya kawo ni ba, so nake mu jo ne." Goji ya dariya tare da faɗin, Na daɗe da jin labarin ka, amma hankali na bai kawo ta kanka ba saboda akwai abin da nake son in aiwatar. Za mu jo ne da kai, amma a bisa dokokina da tsari na." Uban daba ya ce, "Wani tsari?" Goji ya ce, "Ba a faɗa ina faɗa, komai na ce kai shi za ka yi, domin ba a sarki biyu, ni ne nan sarki." Uban daba kallon Goji yake, amma shi kaɗai ya san meye nufin shi. Goje ya ce, "Ya na ga ka kura min ido, ko baka yarda ba ne?" Uban daba ya ce, "Na yarda, Goje." Nan yaran uban daba da na Goje suka fara ihu domin sun ƙara yawa a harkar, musamman yaran Goje. Nan Goje ya tashi, uban daba ma ya tashi. Goje ya ce, "Daga yau kai ne mataimaki na." Uban daba ya ce, "Godiya nake, oga, oga Goje." Goje cikin jin daɗi ya ce ma uban daba su je. Cikin kwale-kwale suka shiga, sun yi tafiya mai nisa a ciki kafin suka sauka a wani ƙauye wanda babu gida sai jefi-jefi. Yaran Goje suka ɗauki kwale-kwalen suka fita da shi daga ruwan. Wani gida suka nufa mai girma. Gidan na ƙasa ne, amma akwai ɗakuna da yawa a ciki. Sai kuma daga bayan gidan akwai ɗaki babba wanda daga gani nan ne ɗakin Goje ɗin. Ya nuna ma uban daba ɗaki, ya ce, "Ga naka nan, sai ka zaɓi mutum biyu da ka mutum biyu, ɗaya a yarana, ɗaya a yaranka da ka zo da shi, ku dinga kwana tare, domin duk ɗaki ɗaya mutum uku ne a ciki." Hakan ko aka yi, uban daba su uku a ɗaki, sauran ma aka ba su nasu. Energy ce ta fito tana faɗin, "Ya na ji hayaniya haka?" Bata ƙarasa abin da take son faɗa ba ta ga uban daba. Goje ta faɗa tare da faɗin, "Mai yake yi a nan?" Goje ya dariya tare da faɗin, "Mun jo ne tare za mu yi aiki." Jan hannun shi ta yi suka yi ɗaki. Ta ce, "Goje, ka san me kake yi kuwa? Ni ba ban yarda da uban daba ba, domin na san akwai wata manufa a tare da shi, kuma wallahi hatsabibi ne, ya wuce duk yanda kake tunani." Dariya Goje ya ce, "Haba DJ, ni ne Goje, har yau babu hatsabibi kamar ni. Sannan ki daina wani tunani, yanzu ya zama bawa na, sai abin da na ce mishi." Dije dai jin shi kawai take, amma ta san ruwa baya tsami banza, da za dai ta zuba ido ta gani, sannan za ta yi taka tsantsan domin ta san waye uban daba. Tun daga wannan rana uban daba suka jone da Goje. Wata rana Goje ya fita shi da wasu yaran shi, uban daba ya shigo gidan lokacin DJ na aikin soya kaza. Kallon ta yi da idon shi da ya sha bakin kwallin sihiri. DJ ta tsorata kafin yayi magana ta ce, "Uban daba, na san akwai abin da ya kawo ka." Dariya yi mai ƙarfi tare da faɗin, "Tsohuwar kilaki, kanki na ja, ba sai na yi magana mai tsawo ba. Ya batun su wale?" Dije ta ce, "Wallahi uban daba, har yau ba labari, tun da Hajara Dawa ta tafi da ita har yau shiru, babu ita, babu dalilin ta." Uban daba ya ce, "Zan nemi Hajara Dawa in na ganta, wannan karan ba zan bar ta ba. Kwanaki na ja mata kunne akan ta dawo min da ita, amma ta ki. Zan yi maganin ta." In na DJ cikin ran ta ce, "Ni ma zan so haka, tun da ta tafi da yarinyar shiru, babu ita, babu alamanta." Uban daba ne ya kase ta da faɗin, "Suwalata wace ke ma akwai bashi a kanki, amma nan gaba za ki biya." Yana faɗin haka ya sa kai ya fita daga gidan.
Ina DJ zufa ce ta keto mata tare da faɗin, "To mai yake nufi ne da ni DJ? Ni dai na ce oho, tun da ni ma ban sani ba." Arfan ya dami dad ɗin shi akan su wuce gida domin shi ya warke, amma AAB ya ki yarda, ya ce ya bari zuwa yamma domin ya ga yanda jikin nashi yayi. Babu yanda ya iya, dole ya bari Arfan, dole ya bari. Arfan babu abin da yake son gani sai Suhailat, duk da yana jin zugi a zuciyan shi idan ya tuna yanda ya ganta da wani suna fira cikin nishaɗi, sai ya ji kamar ya cire kan shi dan azaba. Kiran sunan dad ɗin nashi yayi, ya ce ya kira mishi mom ɗin shi. AAB bai Musa ba domin ya san yanzu safiya ne kuma cikin Arfan da sauƙi. Ya ɗauki waya ya kira ta, ya ce ta sa Zara ko direba ya kawo ta Giwa Hospital, yana jiran ta yanzu ta zo. Yana faɗin haka ya kashe wayan domin ya san halinta. Hajiya Salma ruɗewa ta yi don tana tunanin mijin nata aka kwantar. Cikin sauri ta fita ɗakin Zara ta nufa, suna kwance amma idan su biyu. Ta ce, "Zara, maza tashi ki zo mu je Giwa Hospital." Ta ce, "Anti Salma, lafiya kuwa?" Ta ce, "Zo dai mu je." Zara ta sa wata doguwar riga ta ɗaura hijab a kai suka fita. Su Suhailat kuma suna ta tunanin ko lafiya. Kai tsaye Giwa Hospital suka nufa. Ta kira mijin nata, ce ga su a reception, ya ce su shigo ward 5. Gefen ɗakuna suka fara nema har suka gano ɗakin. Buɗe ƙofar Hajiya Salma ta yi, ta ga Arfan a kwance, mijin nata a zaune cikin tashin hankali. Ta ce, "Arfan, mai ya same ka kuma?" Ta kalli mijin nata ta ce, "Mai ki damun shi?" AAB ya ce, "Ki nutsu Salma, ya warke." Ta ce, "Ta ya zan iya nutsuwa? Ina ganin ɗana a kwance a asibiti, ban san mai ke damun shi ba." Nan yayi mata bayani. Ido ta kafa ma Arfan wanda yake kwance, idon shi a lumshe, kan shi na sara mai. Hannun shi ta riƙe tare da shafa mai kai, ya buɗe ido a hankali yana kallonta. Ta sakar mai murmushi tare da faɗin, "Ya jikin, son?" Ya amsa, "Da sauƙi, mom." Gaba ɗaya ta ƙara tausaya ma ɗin nata, sai take gani kamar har da matsa mai ɗin da ta yi kwanaki take share shi, har da shi ya sa shi tunani. Wayan Hajiya Salma ce ta fara ringing. Ɗauka ta ga Anta Hafsat ce. Ta ɗauka ta, "Hello, ban san abin da Anta Hafsat ta ce ba. Na ji Hajiya Salma na faɗin wallahi ɗanki ne ba lafiya, amma jikin da sauƙi." Ta yi ɗan jim kaɗan can ta ce, "A'a, kar ki zo, mutane ya za a yi da su? Ni zan zauna da shi. Yanzu daddyn Arfan ɗin zai zo saboda ɗaurin aure." Ban san mai Anta Hafsat ta ce ba. Ta ce okay tare da kashe wayan. Kallon mijin nata ta yi ta ce, "Ya kamata ka zo ka je ka shirya, lokacin ɗaurin auren ya kusa." Tashi tare da faɗin aikuwa. Zara ta gaida uncle ɗin nata, sannan ta ma Arfan ya jiki. Ita ma cewa ta yi bari ta je ta ɗauko ma anti nata abincin tunda ba su yi breakfast ba. Suka fito, Zara tare da AAB suka fita. Zara ta shiga motar ta, shi ma ya shiga, direba ya ja domin shirin ɗaurin aure wanda za a yi ƙarfe 10. Ko da Zara ta je gida, ta ga Anta Hafsat ta shirya kayan abinci a basket. Anta Hafsat ta ce ma Zara, "Dan Allah ki sauri ki zo ki kai musu abinci." Zara ta ce, To Mimi, bari in canza kaya in fito." Zara ɗakin su ta nufa. Suhaila suna ganin ta suka fara tambayan ta ya mai jikin. Ta ce, "Da sauƙi, yanzu abinci ma za ni in kai musu, amma sai na yi wanka shaf shaf." Toilet ta fada ta yi wanka, ta fito ta sa doguwar rigar atamfa. Maryam ta ce su je tare su ma su duba mai jiki. Zara ta ce to. Suhaila dai ta ce kanta na ciwo, su tafi. Zara ta ce, "Kin sha magani?" Ta ce, "Eh, na sha." Maryam ta ce, "Kai antina, yaushe kan ya fara miki ciwo bayan yanzu muke fiyar lafiyan Allah?" Sai ta watsa mata harara. Maryam ta yi dariya tare da ce ma Zara mu tafi, kawai ba ta son zuwa ne. Suka fita. Suhaila ta kwanta akan gadon ɗakin, ba kanta ba ne yake ciwo, kawai dai ba ta son ganin Arfan ɗin ne, domin duk wani abu da zai sa ta gan shi ko ta mai magana ba ta ƙaunar shi. Amma sai dai wani gefen zuciyarta na mata faɗin akan ya kamata ki je ki duba shi, ko dan Hajiya Salma wacce ta zame miki uwa da uba. Haka dai ta tunani. Ko da su Zara suka je asibiti, idon Arfan biyu domin yana son ya gani ko Suhaila za ta zo, amma wani abin takaici babu ita, wanda ya tabbata ta ki zuwa ne domin ya san in dai za a ga Zara to suna tare da Suhailat, amma ga shi yau Zara ita ɗaya da wata wacce bai sani ba. Hajiya Salma ce ta kase shi ta ce, "Babana, ana magana." Maryam ce take mai ya jiki, amma ya lula tunani bai san tana yi ba, sai da aka mai magana ya amsa da sauƙi. Hajiya Salma ta ce, "Ina Suhailat?" Zara ta ce ta ce kanta na ciwo. Arfan ji yayi kamar yayi tsuntsuwa ya ganta, wanda ya tabbata lafiyar ta kalau, kawai zuwa ne dai ba za ta yi ba. Idan shi ne yayi ja, inda ba dan akwai mutane a ɗakin ba da yayi ihu ko zai sami sauƙi a ran shi. Allah ka jarabce ni, Allah ka cire min son yarinyar nan a raina. Gaba ɗaya kan shi ya ji ya mishi nauyi. Hajiya Salma ta haɗa mishi ti, ya girgiza kai alamin ya ƙoshi. Ta ce, "Haba Arfan, mai kaci da zaka ce ka ƙoshi? Ko ka taɓa ganin an warke ba tare da cin abinci ba?" Da ƙyar yarda take bashi ti ɗin yana sha, yana sha rabi ya kawar da kai alamun ya isa. Ajiye kofin ta yi a gefe tare da ƙara taimaka mai ya kwanta. Zara ce ta ce, "Anti, ke ma ya kamata ki ci a wani abu." Ta ce, "To Zara." Zara ta sauko daga kan kujeran da take zaune, ta zuba mata chips and egg, sannan ta zuba mata farfesun kayan ciki a wani bowl, ta haɗa mata tea, ta ajiye mata akan wani dogon table. Hajiya Salma ta ce, "Sannu da aiki." Zara ta yi murmushi. Ita ma Zara cup ta ɗauka ta haɗa tea domin bata karya ba. Suna cikin breakfast doctor ya shigo. Jin maganan doctor ya sa Arfan ya tashi zaune tare da faɗin, "Doctor, zaman yayi haka, gida zan tafi yanzu." Doctor ya ce, "Ka bari zuwa da yamma mu." Ya ce, "No doctor, I am okay." Ya ce Doctor ya ce, "Anyway, za ka iya tafiya, but you have to be very careful, ka rage wannan tunani tunanin. Ya ce, "Ok doctor." Ya ce akwai maganin da za a bashi kafin su wuce. Hajiya Salma ta ma doctor godiya tare da ƙara tambaya, "Babu wani matsala ko?" Doctor ya ce in dai zai kiyaye, babu wani matsala. Arfan duk da jikin shi babu kwari so yake bar asibitin. Doctor bai daɗe da fita ba aka kawo ma Arfan magani. Dama maganin suke jira domin sun sa komai a mota. Motar shi suka shiga shi da momin shi, direba ya ja su. Zara kuma da Maryam suka wuce gida. Suka wuce gida Anta Hafsat suka nufa da red ɗakin da Hajiya Salma ta sauka suka nufa. Ko da suka shiga, akan gadon ɗakin ya kwanta. Ba su daɗe da shiga ba Anta Hafsat ta shigo tana faɗin, "Babana, ya jikin naka?" Ya amsa da sauƙi. Anti ta ce, "Har ka rame, sannu." Hajiya Salma ta yi murmushi tare da faɗin, "An ɗaura auren kuwa?" Anta Hafsat ta ce, "Eh, an ɗaura, ba a ma daɗe da ɗaurawa ba." Hajiya Salma ta ce, "Allah ya ba su zaman lafiya." Suhaila tana kwance amma idan ta biyu duk da duk ta takura, ta kosa su Zara su dawo. Wayarta da ke gefe ya fara ringing, ta ɗauka. Ganin sunan Farid ya sa ta tashi, amma sai ta tsinta kanta da kin ɗauka har ya tsinki. Wani kiran ne ya shigo. Ganin ba zai daina kiranta ba har sai ta ɗauka ya sa ta ɗauka. Bai ma bari ta yi magana ba ya ce, "Haba Suhailat, ina kika shiga?" Ta ce, "Kaina ke ciwo, ina kwance ne, ka bari an jima sai mu yi magana." Ta kashe wayan ba tare da ta jira abin da zai faɗa ba. Farid mamaki yake, mai yake damun Suhailat? Ko dai wani na so ya canza mata ra'ayi ne? Dan na ga kwana biyun nan sai a hankali. Farid tunani ya ta yi kala kala, ya saka wannan ya kwance wannan. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar zai mata magana akan ya turo iyayen shi domin a san da shi a gidansu. In ta gama karatun sai su yi aure. Maryam ce ta fara shigowa ɗakin da Suhailat take, hannunta ɗauke da tray, kula ne guda biyu, sai sabon spoon da plate da spoon. Suhailat ke kwance ta yi sauri ta tashi tare da faɗin, "Yaushe kuka dawo?" Maryam ta ce, "Yanzu, ba mu daɗe ba." Suhailat ta ce, "Ya mai jikin?" Maryam ta ce, "An ma sallame shi ai, tare muka dawo." Suna cikin haka Zara ta shigo da wani tire ita ma a hannunta, kula ɗaya ne a kai, sai su drinks. Kallon Suhaila ta yi tare da faɗin, "Sai ki je ki gaida Arfan tunda kin ki zuwa ko har yanzu kan naki na ciwo." Harara Zara ta yi tare da faɗin, "Ba za ni ba, ina ruwanki da ni?" Zara ta taɓa baki tare da ajiye tire ɗin hannunta ta ce, "Sai ki sauko mu ci abinci ko mu miki dure." Dariya Suhailat ta yi ta ce, "Lallai Zara, ai Maryam ba za ta bar ki ba." Maryam ta ce, "Ai kuwa, domin Anti Suhailat ina ji da ke kamar egg, kin san an bani amanan ki kuma na amsa." Zara ta ce, "Lallai an baki aiki kam." Sale ta ce, "Wallahi Maryam, ki daina ce min anti, in ba haka ba zan kai karanki." Ta yi maganan ne cikin shagwaba. Zara da Maryam suka sa dariya. Ganin suna mata dariya yasa ta tashi ta bar musu ɗakin. Tana fita ta ci karo da Sadiq, ya ce, "Anti Suhailat, zo mu je ki raka ni ɗakin antan Abuja, antan Abuja." Suhailat ta yi dariya ta ce, "Kai Sadiq, baka da dama, mu je." Kai tsaye ɗakin Hajiya Salma suka nufa. Hajiya Salma na zaune kusa da Arfan, tana fama da shi akan ya ci abinci kamar wani ƙaramin yaro. Idan shi ya sauka akan Suhailat, wani irin farin ciki ya je yana shigar shi. Ita ko Suhailat mutuwan tsaye ta yi domin bata yi zaton nan gidan yake ba. Ganin Arfan din yana kallon ƙofa ya sa Hajiya Salma waigawa ta ga Suhailat tsaye ita da Sadiq. Ta ce, "A'a Suhailat, ya kuka tsaya a bakin ƙofa?" Murmushin ƙarfin hali ta yi ta gaida Hajiya Salma ta amsa, sannan ta gaida Arfan tare da mai ya jiki ciki ciki ya amsa, sai ka ce ba shi ba ne yake son ganin ta. Sadiq ya faɗa jikin shi yana faɗin, "Ya Arfan, ka ci abinci." Suhailat ko juyawa ta za ta fita, Hajiya Salma ta kira sunanta, ta tsaya cak tare da waigowa ta ce, "Ya kan naki, ya daina ciwo?" Suhaila ta ce, "Eh, ya daina." Ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi, na san har da hayaniyar mutane." Juyawa ta yi ta fita. Arfan ya bi ta da kallo, ji yayi kamar ya kira ta ta dawo domin bai gaji da ganin ta ba.
Lumshe ido yayi yana ganin yadda take tafiya, komai nata na motsawa, ga wani santa da yake ƙara shiga ran shi kamar ana tura mai, wanda inda da hali da ya cire santa a ran shi, domin ba zai iya gaya mata yana santa ba ko dan abin da ya yi mata a baya, sannan uwa uba kuma ba zai ibada kan shi a wajenta ba, kar ta samu damar raina shi. Sadiq ne ya kase shi da faɗin, "Ya Arfan, open your mouth, let me feed you." Dariya Arfan yayi tare da amsan plate ɗin abincin yana ci kamar ba zai ci ba, da haka har dai har ya ɗan ci, amma ba sosai ba, domin komai shi yanzu ba daɗi yake mai ba in ba Suhailat ya gani ba. Hajiya Salma ta ce, "Ko kaifa, amma mutum ya zauna baba cin abinci, ta ya za a samu lafiya?" Ɗauko mai ledan magani ta yi ta buɗe, sannan ta bashi ya sha. Maganin yana kashe jiki, kafin daga baya ka ji ka samu ƙarfi. Yana sha ya kwanta, bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Yau gidan Goje an tashi cikin takaici, domin jiya da daddare sun fita tara hanya inda suka yi ba ta kashi da sojoji, domin wannan karan ba police bane, sojoji aka tura musu. Aka harbi Goje a kafa wanda ya sha da kyar, sannan an sa sojoji su shiga duk inda suke su kamo su domin ta'addancin su yayi yawa. Da ya ce kusa da Goje tana mai fifita, yayin da mai cire harsashin ya sa wuka a cikin wuta, sai da ya yi bari ya yi zafi sosai, sannan ya tumɓuko mishi harsashin tare da manna mai wukan a wajen domin zafin ya taɓa ciwon. Goje ihu yake saboda tsananin azaba. Uban daba da ke gefe ya ce wannan ne daman shi, domin Goje babu komai na sihirin shi a jikin shi, yana fama da ciwo. Uban daba ya ciro wata ƙaramin wuka wanda in ka ganta ka san za ta yi kaifi ba kaɗan ba. Da sauri ya je ya rarumi wuyan Goje ya sa mai wukan yayin da yaran uban daba suka zagaye yaran Goje din. Kafin ka ce mai uban daba ya yanke ma Goje makogaro, ya yi mishi yankan rago. DJ ihu ta sa tare da sumewa. Uban daba da yaran shi suka saki ihu kalan sun yi nasara. Uban daba ya sa wukar a baki ya lasa jinin, sannan ya ce ma yaran shi mai suna Jaga ya kawo ruwa a yayyafa ma wannan kilakin. Jaga ya kawo ruwa aka sa ma Dije ta farka tare da faɗin, "Dan Allah kar ka kashe ni nima." Dariya ya tare da faɗin, "Ba zan kashe ki ba, zan baki dama ta ƙarshe akan ki dawo min da Suwale. In ko ba haka ba, ke ma za ki bi wannan mutumin." Ya nuna mata Goje. Cikin sauri ta ce, "Zan nemo maka ita duk inda take." Yaran Goje ganin an kashe mai gidan nasu suka zube a ƙasa tare da ce ma uban daba suna bayan shi. Ya ɗaga ƙafa tare da bugawa alaman jin daɗi ya ce, "An gama." Gaba ɗaya makaman Goje da duk wani kuɗi nashi uban daba ya tattare, ya ce za su bar gidan da daddare don kar a zo bincike a gano su. Sannan gawan Goje ya sa a ɗauka a jefar akan titi. Hakan ko aka yi. Yaran shi suka ɗauki gawan Goje suka jefar a titi kamar yadda ya faɗa. Cikin dare suka bar gidan da duk wani abu nasu. Sayalar ɗakin su ta koma ta ga su Zara suna ta cin abinci. Maryam ta ce, "Yauwa anti na, gwara da kika zo, yau yawo za ku kai ni gaskiya." Zara ta ce, "Babu inda za mu kai ki, domin ni yau ba zan fita ba." Maryam ta ce, "Haba mai Zara, kar mu yi haka da ke mana." Suhaila ta ce, "Gaskiya ya kamata a kai ta ta gagari." Maryam ta ce, "Yauwa mai anti." Suhaila ta sakar mata harara. Zara ta ce, "To ku shirya fo sai mu fita." Maryam ta ce, "Ko kefa?" Suhaila ita ma plate ta ɗauka ta zuba abinci ba da wani yawa ba, ta fara ci, sai da ta ji ta ƙoshi ta faɗa toilet wanka ta yi tare da yin alwala domin sallan azahar. Bayan ta idar ta sa atamfan anko wanda aka yi na ɗaurin aure. Ɗinkin ya yi mata das a jiki duk da ba kwalliya ta yi ba. Maryam ita ta tashi ta ce, "Ni ma dai bari in sa nawa ankon." Zara ita ma ta miƙe tare da faɗi, "Ni ma ban ga ta zama ba." Maryam ta ce, "Kin cika kwafi kwafi." Zara ta ce, "Ni ko ke?" Suka fara musu. Sayar dai kallon su take don inda sabo sun saba abu kaɗan sai ya sa su yi ta musu kamar yadda Zara ta ce fo za su fita. Sai da suka yi sallar la'asar sannan suka yi shirin fita. Sayalar gyale ƙarami ta yafa a kanta. Zara da Maryam kuma suka canza kaya domin sun ce ba za su fita da anko ba kamar wasu 'yan matan amarya. Yawo suke ta yi yayin da Zara ke tuƙi, Maryam na gaba tana kallon gari da wurare da dama. Ba wai wannan bane zuwanta na farko Kaduna ba, ta zo da dama amma ba ta fita. Wani supermarket na ga sun shiga mai suna da Lema. Bayan sun yi fakin, kai tsaye wajen snack suka nufa. Zara ta ce su ci burger ɗinsu akwai daɗi. Suka ɗauka tare da wasu snacks ɗin kala-kala. Ita dai su Halat wajen chocolate ta nufa tana ɗauka domin tana son chocolate. Bayan sun gama, Zara ta biya kuɗin suka fita. Har Suhailat ta buɗe ƙofar motar ta ji an kira sunanta. Waigawa ta yi tare da tunanin.
Tare da tunanin ina ta san shi. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Baki gane yayanki ba ko?" Lokaci ɗaya ita ma ta yi murmushi tare da faɗin, "Dr. Kabir." Ya ce, "Ashe baki manta ba, kin karya alkawari baki kira ni ba. Na shiga damuwa na ganin abin da ya faru ranar a airport. Waye wannan wanda na ga ya jaki?" Cikin rashin sanin amsan da za ta bashi ta ce mai, "Muna sauri yanzu." Ya ce, "Okay, mu ga phone ɗinki." Miƙa mai tai, ya yi dialing number ɗin shi, sannan ya miƙa mata, ya ce, "Zan kira ki." Ta ce, "To." Buɗe mota ta yi ta shiga. Maryam da Zara a tare suka jefo mata tambaya, "Waye wannan?" Suhailat ganin yanda suka kafe ta da ido suka bata dariya, ta ce, "Yayana ne." Zara cikin rashin fahimta ta ce, "Kamanya?" Suhailat ta faɗa musu inda suka haɗu, amma bata faɗa musu abin da Arfan ya musu ba. Maryam dai tana taya ɗan uwanta kishi, shiru tai, bata kuma cewa komai ba. Zara ta ja mota suka yi gida. A lokacin mutane sun ɗan rage a gidan, ledoji suka ɗauka suka nufi ɗakin su. A lokacin ana ta kiraye kirayen sallar magrib. Suhailat wanka ta faɗa domin duk ta ji ta gaji. Bayan ta fito ta yi sallah, fita ta yi kai tsaye zuwa kicin ɗauko cup don babu ko ɗaya a ɗakin. Tana shiga ta ga Hajiya Salma na waya. Bata daɗe da shiga ba ta katse kiran tare da ce masu Halat ina suka je ta shiga ba sa nan. Salat ta ce sun je kai Maryam ta ga gari hani. Hajiya Salma ta ce, "Daga yau in za ku fita ku tabbata sai kun faɗa kafin ku fita." Suhailat ta amsa da to. Sannan Hajiya Salma ta miƙa mata plate da ke rufe, ta ce, "Gashi, kai ma Arfan ɗaki na." Suhailat ta amsa jiki a sanyaye ta nufi ɗakin Hajiya Salma ɗin. Ita kuma Hajiya Salma ta ɗauki kula ta fita waje don ba ma mijinta da ke jiranta a waje. Ko da ta karasa ta yi wajen minti 3 a bakin ƙofar domin tana tsoron shiga don ta san za iya cin zarafinta. Sai da ta yi addu'a kafin ta shiga. Yana kwance akan gadon ɗakin amma ya juya baya, ba zai iya ganin wanda ya shigo ba. Cikin sauri ta ajiye plate ɗin a center table ta juya domin fita. Jita ya ce mata, "Ke." Tsayawa ta yi cak domin sauraron abin da zai faɗa mata. Jita ya ce, "Haka aka kawo, haka aka koya miki ki kawo ma mutum abu ba tare da kin faɗa mai ba? Maza ki ɗauko ki kawo min." Juyawa ta yi, jikinta har rawa yake, ta ɗauki plate ɗin ta nufi inda yake. Miƙa mai plate ɗin ta yi amma ya ƙi amsa. Saukowa yi akan gadon tare da zama akan kujerar ɗakin, ya ce mata, "Kawo min nan." Matsawa ta yi ta miƙa mai. Kallon ta yi duk ya ga yanda ta bi ta tsorata, sai ya ji ta bashi tausayi, amma sai ya basa na ce, "Buɗe plate ɗin." Buɗewa ta yi, farfesun fresh fish ne, sai aka yi yanka dankali a ciki. Cewa ya ta zauna har ya gama ci ta tafi da plate ɗin. Wani irin takaici ta ji, amma babu yanda ta iya, dole ta zauna. Zama ta yi akan kujerun da ke gefen shi, shi kuma yana cin kifin yana kallon ta tare da mamakin yadda yake jin santa a ran shi. Wayanta da ke hannunta ya fara ringing. Dubawa ta yi ta ga Farid ne. Ta yi sauri ta waiga, ido biyu suka yi da Arfan wanda ya kura mata ido. Ji ta yi gabanta ya faɗi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za mu ga shin Suhail za ta ɗauki wayan Farid a gaban Arfan ko kuma ba za ta ɗauka ba? Idan ta ɗauka kuma me zai faru? Duk biyu mu a cikin shiri na gaba. Ku shi gaba da bibiyar wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV domin samun duk abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.